Faɗa tsakanin sojoji da rundunar jami'an tsaro ta RSF na ƙara ƙamari a Sudan, duk da roƙon da ƙasashen duniya suka yi na a tsagaita wuta a ƙarshen azumin watan Ramadana mai alfarma. Harbe-harbe da tashin bama-bamai da ake ji a arewacin birnin Khartoum yanzu sun bazu zuwa sassan yammaci da kudanci. Akwai rahotannin da ke cewa masu faɗan suna ci gaba da musayar wuta da juna ko kuma sun ci gaba da musayar wuta da juna a cikin unguwannin zaman jama'a a daidai lokacin da ake kiran sallar asuba. Rundunar sojan ƙasar ta ce ta baza dubban sojoji domin yaƙi gaba da gaba ta ƙafa a karon farko tun bayan ɓarkewar faɗan kusan mako ɗaya da ya wuce. Wakilin BBC ya ce ga alamu yanzu rundunar sojan ta shirya ma tunkarar abokiyar gabarta ta RSF gaba da gaba. 'Yan bindiga a Afirka ta Kudu sun harbe mutane 10 'yan gida ɗaya a cikin wani hari da suka kai a gidansu da ke wajen birnin Pietermaritzburg. Makwabta ne suka kira 'yan sanda zuwa gidan da sanyin safiya bayan jin ƙarar harbe-harbe lokacin da aka ɗauki wuta. Kawo yanzu dai ba a san musabbabin kai harin ba. Ministan 'yan sanda Afirka ta Kudu Bheki Cele ya shaida manema labarai a wajen da lamarin ya faru cewa an kashe ɗaya daga cikin maharan a cikin wata musayar wuta da 'yan sandan. Yawan kisan kai a ƙasar dai ya ƙaru zuwa matakin da bai taɓa kaiwa ba cikin shekaru 20 ɗin da suka wuce. To kuna shan waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. Mataimakin Firaministan Burtaniya Dominic Raab ya yi murabus daga kan mukaminsa bayan wani rahoto ya gano yana zagi da razanarwa da kuma cin zarafin ma'aikatan gwamnati. A baya, Mr. Raab ya yi alƙawarin sauka daga kan mukamin nasa idan bincike ya gano cewa akwai hujjar da ke nuna yana razanar da ma'aikatan. Sai dai ya yi fatali da wasu daga cikin hujjojin da aka kawo, inda ya ce suna da rauni kuma aiki da su zai buɗe wata ƙofa mai haɗari. Firaminista Rishi Sunak ya ce ya amince da murabus ɗin nasa cikin jin takaici. 'Yan adawa a Burtaniya sun zarge shi da zama mai rauni saboda kasa korar Mr. Raab. Sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya buɗe wani taro a Jamus wanda ya mayar da hankali kan yadda za a kai wa Ukraine ƙarin tallafi. Ya shaida wakilai daga kusan ƙasashe 50 cewa kawo yanzu Washington ta ba Ukraine tallafi ta fuskar tsaro da ya kai na dala biliyan 35. Tallafi na baya-bayan nan ya haɗa da alburusai da rokokin HIMARS da bindigogin artillery masu jin dogon zango da kuma makamai masu da sulke. Ya ce Amurka za ta ci gaba da kasancewa bayan Ukraine duk tsawon yaƙin kuma duk tsawon lokacin da zai ɗauka. Haka ma Mr. Austin ya nemi sake baiwa ƙawayen ƙasarsa ƙwarin gwiwa dangane da fallasa wasu bayanan sirrin gwamnatin Amurka da aka yi waɗanda suka jibanci faɗan na Ukraine. Ya ce Amurka na matuƙar mutunta ƙawaye da kuma abokan tafiyarta, kuma ba za ta bar komai ya raba kawunansu ba. Shugaban gidan talabijin ɗin Amurka Fox News, wato Lachlan Murdoch, ya janye ƙarar zargin ɓata suna da ya shigar kan wata jaridar ƙasar Australia da ta ce kafar watsa labaransa ce ta rura wutar tarzomar da aka yi a Washington shekaru 2n da suka wuce. Jaridar, wadda ake wallafawa a shafin intanet mai suna Crikey, ta zargi Mr. Murdoch da iyalansa da kuma masu sharhi a gidan talabijin ɗin da zama waɗanda suka kitsa abin. Lachlan Murdoch, wanda shine babban ɗan, ya janye ƙarar ne bayan kafar ta Fox News ta amince ta biya kusan dala miliyan 500 a cikin wata shari'ar da wato a cikin wata shari'ar ɓata zargi a cikin wata shari'ar zargin ɓata suna da aka yi a can ƙasar Amurka. Wani abu da zai iya taimakawa jaridar ta Crikey ta kafa hujja don tabbatar da zargin da ta yi. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni, inda za mu faro daga ƙasar Sudan. Fada tsakanin dakarun RSF da sojojin gwamnati ya ƙara rincaɓewa duk da kiraye-kirayen da ƙasashen duniya suka yi na a tsagaita wuta domin ba musulmi damar yin bukukuwan sallar Idi. Ƙasar Jamus na ɗaya daga cikin ƙasashen da ke bayyana damuwa kan yanayin da 'yan ƙasar ke ciki ko kuma kan yanayin da 'yan ƙasar ta ke ciki a Sudan.
Inda kuma ta nemi a kawo ƙarshen lamarin. Ga rahoton da Usman Minjibir ya haɗa mana.
Duk da irin yarjejeniyoyin tsagaita wuta da aka cimma ba ɗaya ba biyu ba, fada tsakanin dakarun biyu na ci gaba da ƙara rincaɓewa a rana ta bakwai ta fara rikicin. A yayin wani taron manema labarai a Berlin, ministar ƙasashen waje ta ƙasar Jamus, Annalena Baerbock, ta ce gwamnatin Jamus na aiki ba dare ba rana a Sudan wajen ganin ta kwashe 'yan ƙasar tata daga Sudan. Ta kuma gama mayaƙan da Allah da su kawo ƙarshen rikicin.
Unsere Forderungen an die beiden verantwortlichen Generäle sind klar.
Ta ce kiran da muka yi ga janar-janar ɗin guda biyu da tsagaita wuta ba abu ne boyayye ba. Mun kuma roƙe su da su baiwa 'yan ƙasa damar tsira, sannan su bari a kai musu agaji da magunguna. Muna son su kawo ƙarshen wannan rikicin ta hanyar tattaunawa maimakon toye Sudan ɗin.
Anstatt Sudan in Schutt und Asche zu legen.
Kawo yanzu dai alƙaluma sun nuna an kashe fiye da mutum 400 sakamakon faɗan. Rugugin tashin bindiga da tashin bama-bamai na ƙara gusawa daga birnin Khartoum zuwa yammaci da kudancin Sudan. An samu rahotannin da suka nuna sojoji suna harbin junansu a unguwanni a daidai lokacin sallar asuba a yau. Wani wakilin BBC ya ce da alama sojojin gwamnati sun ƙudiri niyyar fatattakar dakarun RSF ba tare da wata-wata ba.
An gaida Usman Minjibir da wannan rahoto. To, daga Sudan sai Najeriya, inda dambarwa ta baibaye, wato dambarwar da ta dabaibaye zaɓen gwamna a jihar Adamawa ta bar baya da kura sakamakon zargin cewa 'yar takarar gwamna ta jam'iyyar APC mai adawa a jihar, Aishatu Dahiru Binani, ta bayar da na goro na naira biliyan 2 ga manyan jami'an tsaro da kuma sauran waɗanda suka sa ido kan zaɓen domin ayyana ta a zaman wadda ta ci ta lashe zaɓen. Sai dai Sanata Aishatu Dahiru Binani ta fito ƙarara ta musanta wannan zargi. To, wannan ne da ya sa hukumomi daban-daban suka fara gudanar da bincike da nufin gano gaskiyar lamarin. Sai dai ƙungiyoyin da ke yaƙi da cin hanci da rashawa a ƙasar na ganin cewa da wuya a samu wani ƙwaƙƙwaran sakamako daga binciken da hukumomin tsaron ke yi. Ga rahoton da Ibrahim Isa ya haɗa mana.
Tun lokacin da shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa a jihar Adamawa da aka dakatar, wato Barista Hudu Yunusa Ari, ya yi wa aikin tattara sakamakon zaɓen gwamna karan tsaye, ya sanar da Sanata Aishatu Dahiru Binani ta jam'iyyar APC a matsayin wadda ta yi nasara ana tsaka da tattara sakamako, bayanai daban-daban ke ci gaba da fitowa, musamman ma zargin cewa ta ba da naira biliyan 2 ga jami'an tsaron da suka rufa masa baya wajen sanar da sakamakon, kuma wannan ne ya sa hukumomin tsaro suka fara ɗaukar matakan ladabtarwa. Hukumar tsaron farin kaya ta DSS ce ta fara sanar da cewa ta ga wani da aka lakaɗa wa duka da aka ce jami'inta ne, wanda ake ta yadawa a kafafen sadarwa na zamani, wanda kuma ake zargin cewa ya sa hannu ya dafe wani ɓangare na kuɗin da ake magana, kuma tana gudanar da bincike akan lamarin. Kazalika rundunar 'yan sandan Najeriya ita ma ta kawar da kwamishinanta da ke jihar Adamawa gefe guda, duka da nufin gudanar da bincike. Har wa yau hukumar tsaron farar hula da kadarorin gwamnati, wato Civil Defense, ita ma ta fitar da irin wannan sanarwar cewa tana gudanar da bincike akan nata kwamandan a jihar Adamawa, duka da nufin gano bakin zaren. Ƙungiyoyin da ke yaƙi da rashawa a Najeriya dai sun yaba da wannan matakin da hukumomin tsaron suka fara ɗauka, saboda a cewar su idan ana maganar rashawa a lokacin zaɓe, to lamarin ya fi kamari a tsakanin irin waɗannan manyan jami'an. Don haka kulɓa ce take barna ana cewa jaba. Malam Awal Musa Rafsanjani shine shugaban ƙungiyar CISLAC kuma wakilin ƙungiyar Transparency International a Najeriya.
Mun daɗe muna cewa a yi bincike akan yadda ake amfani da kuɗi a cikin zaɓe, ba wai kawai waɗanda talakawa ake ba su 1,000 ba ko kuma 500 500, a'a, manyan jami'an tsaro da ake ba su cin hanci don a yi wurin zaɓe da dai sauran wasu jami'an gwamnati da suke da ruwa da tsaki wajen harkar tafi da zaɓe a Najeriya. To wannan hasashen ya yi daidai da yadda muke ta kira kan cewa a yi bincike, kuma idan an yi binciken nan ba wai a share ba.
Sai dai tun bayan fitowar da hukumomin tsaron suka yi wuta-wuta cewa sun fara gudanar da bincike, shiru kake ji, wai malam ya ci shirwa in ji 'yan magana, babu wani ƙarin bayani, ballantana maganar kama wani ko hukunta shi. Hatta shugaban hukumar zaɓen jihar Adamawa da aka dakatar, wato Barista Hudu Yunusa, ba a sake jin ɗuriyarsa ba. A ƙarshe ma ɓangaren zartarwa aka je yana wanke kansa, yana cewa alhakin hukunta shi yana wuyan rundunar 'yan sanda, kuma tuni shugaba Buhari ya amince da matakin da hukumar zaɓen Najeriya ta ɗauka na dakatar da shi. Irin wannan jan kafar ce ta sa Malam Awal Musa Rafsanjani ya ce da wuya a ji wani abin kirki a binciken da hukumomin tsaron suke ikirarin gudanarwa.
To gaskiya ba mu da wani yaƙinin cewa idan an yi wannan bincike an samu su da laifi za a yi wani hukunci.